Za a yi launching ɗin Pi Network a cikin wannan watan da muke ciki na February, ma'ana na 2025, 20 ga wannan watan da muke ciki. So me ake nufi da launch da kuma open network? So na san mutane da yawa, ni kaina na da kuke gani, har yanzu mamaki nake, har yanzu mamaki nake, wai da gaske ne wannan launch ɗin Pi Network ɗinmu da muke mining shekara 6 shi ɗaya koko dai? To inda nake, inda na shiga kuma mining, sai in gani kuma gashi nan fa a rubuce, domin ko ka fi ubanka ƙoƙari, baka isa ka shiga cikin Pi Network application ɗinsu dashboard ka je ka rubuta wannan abun ba. Su da kansu duk maganganun da ake a baya, za a yi launching ɗin Pi, za a yi, duk na ƙarya ne. Wannan shine asalin na gasken. So abin da ake nufi da launch, kai ka sani, in ka ji an ce launch, to magana ne na ciye-ciye, na jin daɗi. Za a ce zan yi launch, ko kowa ya san da wannan. Ɗaya kenan. Open network kuma, open za a buɗe, kamar yanzu zaka buɗe in zaka buɗe shago, za ga an sa open, ka gane, za ga an sa open, yawa. In kuma close, za a ce close, kamar yadda ku sani a baya an ce me suka ce ne ma, in close mainnet ko in close mainnet. So wannan kuma open network, to za a buɗe. In aka buɗe shi wannan kasuwan, mutane, investor da manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan kamfanoni, kowa zai zo ya baje hajarsa. Kowa zai mene? Kowa zai zo ya baje hajarsa. A wannan lokacin ne za a nuna wa duniya menene Pi Network. Shi yasa mutanen da suke ta ja da Pi Network suke cewa wannan abin ƙarya ne, ba kuɗi ba ne ba, ba zai zama kuɗi ba, ya za a ce ya zama kuɗi? To jama'a, in ba ku sani ba fa, shi fa Pi Network da kuke ganin shi kuɗi ne mai zaman kansa. Kuɗi ne kamar yadda kaga dala, kaga naira, to shi ma kuɗi ne mai zaman kansa, kamar yadda kaga sefa ko kuɗin Faransa, kuɗin Niger, kuɗin Mali, an suna ce ana ce musu sefa. Haka zalika in ka tafi dinar ko, to shi ma Pi Network shi ma kuɗi ne mai zaman kansa. To ya za ka sai kuɗi da kuɗi? Masu ɗaukan abu ka saida, ka ɗauki Pi ka saida, ka saida kuɗi da kuɗi, ka karya doka. Shi Pi an yi shi ne dan ka sai abubuwa da shi. Kamar yadda zaka ɗauki 1,000, ai ba za ka je ka ba da 1,000 a baka 1,000 ba. Ka gani, ₦1,000 ka mika a baka 1,000, ai kaga ba zai yi ba. So in ka gani wannan, to abu ne na hauka, hauka kenan, kun gane? So abin tambaya kafin in yi gaba akan maganan wannan magana da nake, jama'a, tambayar da nake so in a nan shine: kun taɓa ganin inda aka ɗauki coins ɗin mutum ba tare da izinin shi ba, ba tare da yardar shi ba, kawai a je a ɗora shi a kasuwar crypto, a je a saida shi? Ku ce min ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba, bai taɓa yiwuwa ba. Masu abin nan, wa'inda su suka kawo wannan Pi Network, sun ce su ba su yadda a ɗauki Pi Network a sashi a cikin wasu exchanger ba. Su kuma masu exchangers sun dage, sun dage su lalle lalle sai sun ɗora Pi Network akan exchanges. So kaga wannan, kada gaje kai ka san abin ma ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a haɗa ɗan kaza da ɗan shawo a akulki ɗaya ba. So mu dawo magana mu akan maganan launch. So kamar yadda ku sani, da in kada an ce launch, magana ne na cin abinci, na jin daɗi, kun gane? So don haka lokaci yayi, kai da kake mining ɗin Pi Network, lokacin kayi da zaka ci abinci ka ji daɗi. Pi ɗin nan naka da ka tara, nake cewa kar ka saida, ka riƙe shi, kar ka kuskura wani ya ma wayo ya zai ya raba ka da shi. Haka kuma kada an ce open network, za a buɗe open network, za a buɗe network ɗin, a zo kowa ya zo, masu kowane kamfani ya zo ya zuba kayan shi, ya anshi Pi ɗin nan. Wannan Pi ɗin naka na nan ka kowa shi yake buƙata. To shawarar zan ba da a nan, idan an yi open network ranar 20 ga wannan watan da muke ciki na February, me ya kamata kai? Kaffa ka ga abubuwa ka ruɗe kawai ka ta ɗauka Pi kana turawa. Kar kai wannan gangancin. Piano piano da yaren Italy, piano piano, ma'ana ka ba a hankula a hankula, piano piano. Domin kar ku manta, ana wannan tunani na ne, 14 ga watan March akwai abin da zai faru kuma a wannan ranar Pi Day ba, akwai kuma wani abin da zai faru. So don haka wannan so mun taɓa ne wannan open network da za a yi 20 ga wannan watan. So ya kamata ka mai da hankalinka, ka san me kake ciki, ka san wahalar da kai kafin ka samu Pi, ko ka ga wahalar da kai da cin mutuncin ka da aka yi, da zagin ka, da cin mutuncin iyayenka. So sana abu na biyu da nake so in ƙara jawo hankalin mutane a nan shine, akwai wanda suke cewa mu rage buri, ta yaya za mu ringa tunanin cewa Pi zai kai dala 314,000? Ya kuke irin wannan abin ne? Arzikin Allah ya fi haka. Kana tunanin Allah ba zai iya haka ba ne ba? Allah ya halicci duniya. Yanzu wannan mutumin da kuke ganin shi, Elon Musk, mai kuɗin duniyan nan, me yasa ya zama mai kuɗin duniya na ɗaya? Ai Bitcoin ne. Ya sai Bitcoin ya tara shi tun lokacin da ana ba da Bitcoin kyauta. Ya siye shi kaman gyaɗa, ya mai ibar gyaɗa, ko in ce mai ibar yashi, shi ne ga ya zama mai kuɗi.